Yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 53 ko? Kuma muna nan akan alfaslu thalith, anwa'u tarbiyatul matluba, wanda tarbiyyar da ake nema. Akwai gaɓoɓi da muka ji a baya muhimmai. Daga ciki dai ƙololuwar gayar halittar mu shine mai bautawa Allah. Duk wanda bai tafi akan wannan gayar ba, to bai fahimci abin da ake so ya fahimta ba. Ba don kasuwanci aka yi mu ba, ba domin wani abun duniya aka yi mu ba, an yi mu ne domin me? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Amma Allah ya ba mu dama ne mu yi kasuwanci don mu rayu mu bauta masa, mu yi aikin gwamnati don mu rayu mu bauta masa, mu yi duk abin da za mu yi na noma da kiwo don mu yi mu bauta masa. Yana da kyau mutum kada ya manta da gaya babba wanda ita ce asali, kada ya ɗauki abin da ba shi ne asali bai tafi a kai. Wanda ya mai da neman kuɗi safiya da yammaci, ba dare ba rana, to bai san asalin abin da ya kawo shi duniya ba. Ya bar babban aikin da ya kawo shi, ya kama aikin da ba shi ya kawo shi ba. Allah ta'ala ya tsare mu. To za mu tashi wama atal amru bit tauhidi fi kitabillahi azza wa jalla ko? Wani umarni bai taɓa zuwa ba cikin Alƙur'ani, wani umarni akan a kaɗaita Allah ko bai taɓa zuwa ba cikin Alƙur'ani ko cikin sunnar Manzon Allah, ma'a majmu'atin min al-awamir, a dunkule da wasu sauran umarce-umarce. Ana ganewa? Wani lokaci Allah yana kawo umarni guda 10 lokaci ɗaya. Misali, wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, har zuwa ƙarshe, suna nan da yawa. Kaga umarni ne da yawa a ciki. To idan Allah ya kawo wani umarni cikin Alƙur'ani akan ayi tauhidi, ko annabi ya yi umarni a cikin hadisi cewa a yi tauhidi, a ta Allah, to za ka samu tauhidin shine farko. Idan ma bai samu ba, to sauran abubuwan ba ma buƙatar su. Misali, yanzu a ce mutum bai bauta wa Allah ba, kafirci ya yi a duniya, to ba wai biyayya ga iyaye ba, ko bauta musu yayi, sai Allah ya kona shi. An gane ai? Ka kusan kuma ko da ka yi tauhidin, in ka bin iyaye, nan ma matsala ce. Jama'a, muna gane wannan? Amma idan mutum yana da tauhidi, to ya iya samun sauƙi sakamakon tauhidin. Dole dai a ce ya mutu mai a musulmi mai sabo, amma wannan ya mutu ne ba musulmi ba. Ashe idan umarni ya zo cikin Alƙur'ani, wato cikin littafin Allah mai girma da ɗaukaka, ko cikin sunnar Manzon Allah, malam ya ce illa kana al'amru bit tauhidi awwal al-awamir. Umarni da tauhidi shine gaba, shine farko. Wannan tauhidi da ake ta magana, tauhidi tauhidi, to fa abin da muke zato shine tauhidin ba shi din ba ne. Ana ganewa? Domin da yawa za ga ai ta rikici kan ƙaramin abu, wani lokaci ma har a shirya muƙabala. Ga manyan al'amura muhimmai ba a damu da su ba. Kuma wannan tauhidin da kake gani, to rashinsa ya yaɗu a duniya, har cikin masu da'awar musulunci, har cikin masu da'awar sunna. Ba ka gane haka sai wani abu ya taso da imani zai yi aiki, sai ka gane cewa lallai ba kan tauhidi ake ba. Eh, shi yasa duk abin da za a koyar bayan tauhidi ne, kuma tauhidi da shi ake tsira. Duk majalis da zaka je, zaka samu majalisin karatun tauhidi baya da mutane illa 'yan kaɗan, saboda karatun tauhidi baya da daɗi. Ana ganewa? Karatun tauhidi baya da daɗi. Eh, ba kaman karatun tarihi ba ne, ko karatun sallah da alwala da aikin hajji da karatun aure da muke so. A'a, karatun tauhidi magana ce ta kamai da mai kanka bawa ga Allah, ka zama bawa ne kai na Allah, ka bautar da kanka ga Allah. Komi za ka yi to sai yadda Allah ya ce, duk abin da za ka yi sai yadda manzon Allah ya nuna maka. Wanda wannan ya zama ya yi nauyi wato a cikin zukatanmu. To amma ma alwakat ana karatun tauhidi, yau da gobe za mu gane yadda abin yake.
To kamar waccan magana ta baya, wama atan nahyu an shirki ma'a majmu'atin minan nawahi fi kitabillahi azza wa jalla aw sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam illa kana nahya ko bai kana nahyu zama an shirki huwa awwalun nawahi. Wato ba a taɓa samun wani hani game da shirka ba a cikin taron hane-hane, kamar yadda ake samun aya ta zo da umarni ko qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum, sai farko ya ce me? Allah tushriku bihi. Tauhidi shine farko, hani akan shirka shine farko. Allah tushriku bihi, can wa abudullah aka ce, kaga tauhidi ne. Wala tushriku bihi shay'a, nan kuma sai aka ce Allah tushriku bihi shay'a, kar ku shirka da Allah, kar ku hada Allah da waninsa a wajen bauta, kar ku hada Allah da waninsa a wajen kira. Idan an tashi za a kira, a kira Allah. Idan doka za a bi, a bi ta Allah. Duk abin da za a yi, a yi tsarin Allah. Wato sai ka mai da komi naka Allah ne, shi ne kake cika mai tauhidi. Jama'a muna ganewa? Mu da muke da'awar sunna a yau, abin da zai baka mamaki, mun ware wasu abubuwa kamar ba sunna a ciki, ga sunan da yawa. Idan aka zo sai ka ɗauka ba ahlus sunna ba ne. Idan da za ka yi inkari ka ce kaza a bari, sai yanzu kai ka zama kai ne garibu, ka zo da bakon abu. Biɗa cikin masallacin ahlus sunna ko ba dama a yi magana. Ana gane jama'a? Idan tauhidi yayi zafi yayi zafi, to za ka samu ana sauka daga layi, ana sauka daga layi, cewa a bari a zauna lafiya. Eh? Wai ana ganin cewa sarayar da haƙƙin Allah shi zai sa a zauna lafiya. A sarayar da haƙƙin Allah, a bari ana wa Allah tawaye, a bari ana ɗaukan haƙƙin Allah ana ba wasu mutane wanda ba wata ma daraja gare su ba, wai wannan shi zai sa a zauna lafiya? Ba zai sa a zauna lafiya ba. Ko da zai kama mu yi yaƙi da wasu, wallahi gara mu yi yaƙi a kashe mu ko mu kashe, shi ya fi mu sauka akan tauhidi. Ana ganewa? A kashe mu ko mu kashe. To amma wannan abu ne wanda da ya taso za ga ana sauka akan layi, kuma din dole a sauka akan layi, domin ba a karantar da tauhidin nan yadda ya kamata a karantar da shi ba. Wani abun kila sai an yi mai baro-baro ko? Ba ina so in tada kadiya din ba, kawai zan dan haska mana ne. Ka ɗauki maganganun da aka yi kwanan baya akan Dr. Jalo Jalingo. Eh? Magana ku zauna da mutum ku tabbatar mai rashin ingancin abin da ya faɗa, ba a zage shi ba. Ana ganewa? Duk da dai galiban yana cikin wanda ban goyon bayan wani abun a kawo shi, musamman cikin waɗanda ba su ma dai san inda aka sa gaba ba. Abin da zai zama kawai jidali, saboda mutum zai magana da kai ne kawai da ashariya da zagi da wauta, amma ba zai magana ilimi ba. Ana ganewa ai? Da sai ka zo da ilimi, ce a wannan magana da kake bata da inganci, kaji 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 wane wane ɗin nan magana shi, ko ba haka ba? Kaga yanzu ka zo warware maganar shi da me? Da ilimi da hujja. To amma kaga galiba me ake yi? Kawai zagi ake yi. Ko? Ina gaya ma daga cikin ahlus sunna din. Shi yasa in abu ba a kai kan shi ba to ba a kai ba. Gaskiya ne wannan. Ba a kai kan shi ba, ba a kai ba. Akwai abubuwan da ake yi yau da idan ka yi shi ba ka zama lafiya. Kuma fa ana musulunci a ƙasar nan shekara kusan 900 ko shekara 1000 ma da wani abu a nan Najeriya, amma har yanzu tauhidi bai zauna ba. Har yanzu. Waye ya fi cin kasuwa? Eh? A cikin malamai waye fi cin kasuwa? To me za a kira su gaba ta malam? Eh? To malamai ake kiransu. Jama'a masu tsafi a ƙasar na me sunansu? Malamai. Ashe kaga kenan kuna da aiki, ku karantar da mutane bambancin malam da boka, shi ma ilimi ne. Malam da boka, shi boka mushriki ne, malami ko addini yake koyarwa. A koya wa mutane wannan su gane.
Wannan ba a kai sati 2 ba ina zaune wani yake cewa wane da Allah ina cigiyar baka akuya baƙi ƙirin wanda ba ta da ɗigon fari. Ina zaune yake faɗin wannan bakar akuya, sai wani ya ce mai za a bani ko ina ne zan nemo ta. Sai gaya mai abin da za a biya shi ya kawo bakar akuyar, kai kuma ka kawo min ita a kaza, ni kuma in ci kaza, kai ma ka ci kaza. Waɗannan fa za a ce hayya ala salati su shiga masallaci a yi sallah da su, amma kaga gingima gingiman mushrikai ne. Ka san tsafi za a yi ko ba haka ba? Kai ka sani, saboda ana sai da akuya ata ta ce 40,000 50,000, ko da ke karin ma mahauta ga abin nan gaggawa, amma ina ga akuya bata wuce 50,000 ba akuya dai. To amma kuɗin da ake faɗi malam in ka ji abin zai baka mamaki. A kawo bakar akuyar kawai. Wani ya ce muna neman kaji guda biyu masu batsar-batsar ɗin nan, ban san ba san sunansu ba. Matsaloli mala, kowa yana cewa a bashi kwangila, mutum idonsa ya rufe, kuɗi kawai yake nema. Idan aka tashi neman wani abu sai ka ce to waye musulmin, waye mushrikin? Ba abin da ya damai. Akwai dabbar da idan aka haife ta kaffa kaffa ake yi da ita domin an san kuɗi ne. Misali baƙar kaza wulik, farar kaza fara fat, to mutum ba zai yi gaggawa saida ta ba don ya san za a zo nema. Ashe kaga shi ma gingime man mushriki ne wanda ke ba da gudunmuwa mai tsoka akan aikin shirka. Ana so ne a samu mulki. Gashi kuma nan Allah yana cewa qulillahumma malikal mulki. Haka ne? To idan mutum ya kafirce ma wannan aya ya koma wajen wani ya bashi mulki, ya za a kare? Zai dawo da imani? Ka kalli magana fa, ba manzon Allah yake faɗin haka ba. Qulillahumma, ka ce gaya masu, Allahu malikal mulki, Allah shi ya mallaki mulkin. Tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Har ya ce mai wato izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Malam, tsayawa ka fahimci wannan maganar ba karamar magana ake ba. Shi yasa karkatar da tunanin mutane a wajen musabaka. Kana ganewa? Wani zaka samu yana musabaka izu 60 hada tafsiri, amma malam bai san inda addini ya sa gaba ba. Wata ma 'yar musabaka ce za ta je wajen boka. Shi yasa ashe tsayawa a yi wa mutane karatun ayatul kursi su gane, karatun fatiha su gane, karatun kul huwallahu su gane, malam ya fi wasu abubuwan da muke ɗoruwa a kai. Ba ka gane ba a fahimci Allah ba sai wani abu ya taso, sai ka gane ba a fahimci Allah ba. Ana dai tafiya ne amma ba a fahimci girman Allah ba. Shi yasa idan aka tafi aka tafi sai Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Waɗannan ba su girmama Allah ba irin girman da ya dace da shi. To haka dai ba a taɓa samun wani hani daga Allah ba ko wani hani daga manzon Allah ya zo tattare da wasu hane-hane da yawa, illa kana nahyu an shirki huwa awwalun nawahi, face hani akan shirka shine gaba. Fama umiratir rusul bi shay'in qabla tauhid, Allah bai taɓa umartar manzanni da wani abu ba kafin tauhidi. Shi yasa in tauhidin ya wato ya cije sai aikin ya tsaya nan ba a zuwa gaba. A haka ake karewa. Wani manzon a kashe shi ba a fahimci tauhidin ba, wani manzon kuma ba a kashe shi ba, ba a fahimci tauhidin ba, ya ɗauki saƙon shi koma ga Allah ba wanda ya karɓa. Wani kuma manzon a samu mutum ɗaya ya karɓa. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa ranar tashin alƙiyama akwai annabin da zai zo shi kadai. Ya ce ai sallah an ƙi, ya ce ai azumi an ƙi, ya ce a bauta wa Allah an ƙi, a bauta wa Allah an ƙi, shi kadai zai zo. Wani da shi da mutum ɗaya Wani da shi da mutum biyu. Yanzu don Allah gafata malam, duk wa'azinka ka kai annabin Allah iya wa'azi? Annabin Allah manzo mursali, amma kan mutum ɗaya ya tsaya, mutum ɗaya ne mabiyin shi, shi zai nuna wa Allah ya ce ya Allah, wannan ne kaɗai ya karɓi saƙonka daga hannuna. Mutum ɗaya, kuma annabi ya ba da wannan labarin. Wanda yau da za mu jajirce tauhidi, mu duba mu ga unguwan nan gaba ɗaya an ƙi karɓar tauhidi, kila ka duba ka ga kana da 10 ko 20 ko 30 sun yadda da kai, ashe ka ga ka ma fi manzon nan samun jama'a, ko ba haka ba? Amma sai mutum ya rena wannan aikin, sai ya sauko ƙasa ya yi abin da aka hana annabi ya yi. Waddu law tudhinu fayudhinu, burinsu ina ma za ka sassauto, su ba su sassauto a haɗu a me a tsakiya. E ka ɗan ɓantalo shirka shirka da tauhidi tauhidi, su ma su ɗan rago shirka a haɗu a tsakiya. Sai Allah ya ce me? Karka yi ɗa'a ga maƙaryata, masu ƙaryatawa, karka bi su, ka tsaya ka bi Allah. Fasda bima tu'mar warid anil mushrikin. Tsokana ko dole a tsokane ka, inna kafainaka almustahzi'in, dole sai an tsokane ka. Eh, wama ko nahat an shay'in qabla shirki, babu abinda manzanni suka yi fada suka hana a yi shi wato kafin shirka. Ba su hana mutane a'a kar ku yi zina, a'a kar ku yi sata, a'a kar ku sha giya, ba su wannan magana. Jama'a ana ganewa? Shi yasa idan mutum ya samu tauhidi, ko da yana aikata wasu sabo mala, in dai tauhidin shi na nan lafiya lau, to fa ya fi wanda baya da tauhidi ko mun ibadarsa. Ana ganewa? Tauhidi ba ƙaramin sirri ba ne. Allah ka ba mu aqida. Walamma arsala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama mu'adhan ila al-yaman, lokacin da manzon Allah ya aika Mu'adh ibn Jabal a can ƙasar Yaman, qala lahu, sai ya ce ga wasiyar annabi, innaka tati qauman ahla kitabin, zaka je wajen mutanen da suke da littafi, sun san Allah ɗaya ne, sun san akwai manzo, har ma sun taɓa yadda da wani manzo, manzon ma ya zo da littafi, suna ma da littafin a hannunsu, amma zamani ya tsawaita, addini an samu mai rauni da gurɓacewa, to za ka je wajensu. Liyakun awwalu ma tad'uhum ilaiha shahadata Allah ilaha illallah, ya zama farkon abin da za ka yi tarkizi a kai, ka mai da hankali, su shaida babu abin bauta da gaskiya sai wa? Sai Allah. To gashi kuma an ce suna da littafi, ashe ba kowane wanda yake da littafi yake kan aƙida ba. An gane ai? Yawwa, a kasan yanzu a ta ce ai Ahlul kitabi ne kaza ka ai ta maganganu, mutane suna jinginawa Allah ɗa. Mutumin da ya ce Allah yana da ɗa, har ma ya turo ɗan, ɗan ya mutu saboda zunubanmu. Wanda ya ce Allah yana da ɗa, idan ba a ce mai arne ba, don Allah mai sunan shi? Sai ka faɗi sunan shi kai, cewa wa'in na fa Kirista ne. Mutumin da ya ce Allah yana da ɗa, Allah ta'ala ya ce ya kadu samawatu ya tafattarna minhu watan shaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani wuldan wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha wulda in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abada. Sama ta kusa ta tsage, ta kyakkece, ta farfashe, ƙasa ta tsage, ta dagargaje saboda tsoro. Me laifin da aka yi? An da aulin rahamani wuldan, ko kace waladan. Saboda an ce Allah na da ɗa, an jingina wa Allah ɗa, sama ta kusa tsagewa ta fashe saboda tsoron Allah, dan bata san me zai biyo baya ba. Kamar ka ce an tsokane Allah, to tunda sama ta san girman Allah, ƙasa ta san girman Allah, jingina wa Allah ɗa ita kanta bai mata daɗi ba. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, ba yadda za a yi. Shi yasa qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Ai su wayannan inda ana so a zauna lafiya ya dace musu Kirista. Kai.
Dai arna ne. Eh, shine gaskiyar magana. Eh, kafiri kafiri ne. Duk abin da mutum zai kira kanshi, da wanda ya bauta wa Annabi Isa, da wanda ya bauta wa wuta, da wanda ya bauta wa Annabi Salihu, duk wanda ka bauta ma, in dai ba Allah ka bauta ma Allah ba, ba Allah ka riƙe ba, to abin da ka kama shirka kake wa Allah. Ko dai Allah kake bauta ko wani Allah. Muna ganewa? Ko ya zama Allah kake bauta, ko ya zama wani Allah kake bauta. To mu je. Za ka zo wajen mutane ahalul kitabi, ya zama farkon abin da za ka kira su shahadata Allah ilaha illallah. Fa'idahum arafullaha. Idan suka gane Allah, idan suka gane wa? Suka gane Allah. Eh, to kaji, domin duk wanda ba Allah ba, to gaskiyar magana duk wanda aka sani in dai ba Allah aka sani ba, ba a fara komi ba. Kenan menene farkon aikinmu? Sanar da mutane mai Allah. To menene muke yi a yanzu? Sanar da mutane Allah. Hatta yara zalunta su muke, sai mu kai su wani wuri ana ce musu kwado, suna ce kwado, kifi, haka dai za mu kai su. Ko ba haka muke ba? Kaga wannan zalunci ne. Nan muke fara kai su, ba ni ba, ba kai ba. Yau da wani zai ki kaiwa ya ce a ni yaran nan sai sun shekara 10 suna sanin Allah, sai kai su inda zan kai su. Za a ce mai aƙidan nan yanzu za a jingina shi da wata aƙida. Ba shi ne ɓatacce ba, mu ne ɓatattun fa. Mu da muka fara sawa yara wani abu a zuciya da ba Allah ba, mu ne ɓatattu, amma mu za mu koma muna zaginsa. Malam mai risala Allah ya ji kansa, wa mai faɗa ne? Ya ce wa arjal qulub lil khairi ma lam yasbiq sharru ilayhi. Zuciyar da ake sa ran ta samu alkhairi ita ce zuciyar da sharri bai riga ba. Eh, malam wanda ya girma yana faɗin kwaɗo, giwa, da abin da ya taso kenan, kuma abu ne da ba buƙatarsa, yare ne na wasu mutane. Idan da za ka koya ma yaranka sunan abubuwa gaba ɗaya, kwaɗo da kifi da komi da kunama, da ya je wata ƙasa, shi da ya shekara 5 kana biyan kuɗi yana koyan wannan, yaron da yake ƙauye a wata ƙasa wanda shi ba a kai shi an kashe wannan kuɗin ba, da ya ce kwaɗo ce, dama mana kwaɗo ne mana, da ya ce, domin shi dama yaransa ne da Allah ya yi shi da shi. Ashe yaran wani ne ka wahalar da shi yake koya, shi kuma yaran bai ma da alaƙa da addini. Ana ganewa? Yare ne kawai, yare bai da alaƙa da addini ta kusa ko ta nesa. To amma an ƙallafa rai a kansa. Yau fa an wayi gari ba a damu da larabcin limami ba. Shin liman ya iya turanci? Musamman ana Abuja, saboda mugu-mugun zalunci a garin nan. Wallahi ina mai tabbatar ma in ga mai turanci ga mai ƙur'ani, za a zaɓi mai turanci a kai shi liman a aje mai ƙur'ani. Za a zaɓi mai turanci a kai shi liman a aje mai aƙida. Za a zaɓi mai turanci a kai shi liman a aje wanda ya san sunna. A nan garin Abuja ana ƙaddamar da mai turancin da bai san addini yadda ya dace ba akan wanda bai iya turanci ba. Ana ganewa? Wa suke wannan? Malamai ne su ma. Wannan hikima ce. Kuma idan aka taru, na taɓa wani misali, na ce ko masallacin Yarbawa ka je, za ka samu 50% suna jin Hausa. Masallacin dai da ake ganin masallacin Yarbawa nan ne dai kabila wanda ba kabila mu ba tsantsa ko, to sai ka samu kaso 50 daga ciki 50 suna jin Hausa. Ana ganewa ai. To amma da yake an riga an maida abin wata bauta. Eh, malam duk yadda malamin addini ya kai da mutunci, in dai baya jin turanci sai an zubar da mutuncinsa. In dai bai jin turanci sai an zubar da mutuncinsa. Kai in yana jin turancin ma, amma sai ya zamanto cewa turancin nashi bai yi ƙarfi ba, to dai ana na ana suka shi. Ana ganewa? Kwanan baya ana fira da wani jakadan Faransa, a ina yake cikin ƙasashe, turancin da ƙyar yake yi, bai iya turancin ba.
Kuma 'yan jarida ba su mai dariya, so suke dai yayi bayani tunda suna ganewa. Eh, inda za ka san turanci aikin banza ne, ba wani abun kirki ne ba. Malam, ka leƙo majalisar Najeriya, akwai wani nanan guda jika zaure. Waɗannan da suke zaune duk bai fi su amfani ba, bai fi su amfani ba, bai fi su albarka ba. Mutumin da zai jajirce akan jama'arsa, yana faɗin matsalar jama'arsa, yana misali haka ya ta yi a dai gane a taimaki jama'arsa, ko ba haka ba? Ga masu turanci nan zaune ana cin mutuncin musulunci ba su ce komai ba, ana cutar yankinsu ba su ce komai ba, domin turanci ne na banza. Ana ganewa, mara amfani. Wannan guda jika zaure, malam mutum ne, malam mai himma da manufa mai kyau. Ana samun mutane ɗaiɗaiku masu amfani, amma kafin a same su sai an sha wuya. Eh, da ya biye yadda bai iya turancin nan ba, inda ya biye sai ta karɓan allowance ya shiru, ba ma mai sanin bai iya ba. Ka kusan turancin shi dai kam, to dai ma da afahu, ko ba haka ba? Kurakuran a fili yake, rashin iya turancin nashi a fili yake, amma bai damu ba saboda ba yaransa ba ne. Ga ƙa'ida yana da haƙƙi magana da Hausa, a samu ne fassara mai, haƙƙinsa ne tunda jama'a suka zaɓe shi. Ya ga dama ya ce ni Arabic school na yi, ban ma san mai turanci ba, kuma dole a saurare shi. A san mutane zai ga mutum yana abin nan, yana rena mutane dan ba iya turanci ba. An ƙi iya turancin, kai abin da za ka yi. A to menene a turancin? Ba za a yi ba. Wato ni sun sa har ma haushin turancin ma nake ji, saboda yadda yake ba mu matsala. Wallahi jama'a, mun ɗauki abin da bai shafe mu ba. Kuma sai mutum ne mai rena maka wayo. Akwai wani fasto da muke karawa da shi, na kawo mai yanke hannu da yanke wane ne da dai hukunce-hukunce a cikin Bible, sai ke cano baka gane ba, wannan proverb ne. Na ce kai, saurare ni, ni na san proverb. Bai yiwuwa mu tafi firamare ɗaya da kai, mu yi sakandare ɗaya da kai, mu tafi higher institution ɗaya da kai, ka ce kai turancinka ne daidai, ni na ba daidai. Wallahi ƙarya kake. Uwarka baka ce, uwata baka ce, ko ba haka ba? Dole ɗaya muke. Ba zan yarda ya rena ni ba. Magana ce ga ta, turanci ne aka yi, to kuma ka ce ba haka magana take ba saboda ni ne na karanta. To kai karanta. Renin wayo ne iyakata kenan. Idan mutum aka ƙure shi a lungu sai ce wai wai wannan karin magana ne, baka gane ba ne, karin magana ne, ko wani abin ne ya kawo, kuma ya san gaskiya. So don haka ya jama'a, in dai mutum ba tauhidi ya fara sani ba, ya shiga wani hali. Kuma tsakani ga Allah, a yanzu kam to dai inda za a yi gyara, na san an ba mu ministan ilimi musulmi ko tuntuni ake ba da ministan ilimi musulmi, to ina jin har yau ba a gyara wannan matsalar ba. Magana ma ba a yi. Inda za ka wannan magana, abinda za ka kalle ka fitinanne. Mu musulmi muna so a mana wani tsari, komi a ƙyale shi sai can an jima da rana, da safe muna da aikin yi, ‘ya'yanmu akwai inda za mu kai su da safe, ma kawo muku su da rana ko da marece. Ana ganewa? To amma mutanenmu ba za su yi haka ba, ba za su yi ba. To mu je, idan ka je ka fara kiransu zuwa ga shahadata Allah ilaha illallah, fa idahum arafu Allah, idan suka san Allah, to daga nan sai ka dora ko. Idan ba su san Allah ba fa, a tsaya nan. Kenan yanzu ana nufin idan mutane ba su iya tauhidi ba, a tsaya sai sun iya tauhidi, a yi me? A yi gaba. Yanzu a rufe masallacin na mana jarabawar tauhidi. A rubutu wani zai ci jarabawa, sai an je aiki sai zube warwas. Ɗaya ɗaya ne cikinmu wanda ba su daina camfi ba. Musulmi ba za ka je kasuwa yana ce maka cinikin safe ne, ina so in saida maka. Ya riga ya canfa cinikin safe yadda ka san wani inyamuri. Eh, ya canfa shi ma.
Na san mutane da yawa da ba su fara ciniki da mace, wasu ba sa fara ciniki da namiji. Kana wahalar da kanka. Na ba shi ce iska na wahalar da me. Duk wanda ya zo, malam, ko kare ne aka rataya mai kuɗi a wuya, ka leƙa ka ga kuɗi ga saƙo, ba abin da yake so ka bashi, rataya mai a wuya tafi. A iyaka kenan ko ka sa akwai masu aiko kare a sa mai kuɗi da bayani ko kana duba bayani kaga kayan ka yake so, karɓe kuɗin, sa mai kayan, kora shi gida. Kare bare mutum sa kana wani wai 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 mace ce in ta fara ba wanda zai siya. Dora wa kanka wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa almajirinsa Mu'azu dan Jabal, ka fara karantar da su tauhidi. Idan sun san Allah, to daga nan fa akhbirhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin. Sai ka gaya musu, to bayan kun musulunta Allah ya farillanta muku sallah biyar fil yawmi wal laila, ana yin su cikin dare da yini. Wannan hadisi ya sananne ne ko? Wa hadha Rabi'i ibn Amir ahadu talamizatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yulakhisu risalat ad-du'at. Ga wani sahabi da ake ce mishi Rabi'i dan Amir, ɗaya daga cikin almajiran manzon Allah, tilmiz, ɗaliban manzon Allah. Wanda za ku iya tuna shine jefa da Kisra ko yi musu banna, katifar da suka sa da kafet, idan ya caka mashi sai ya ja, sai ya yi. Sun kashe kuɗi yawa abin kaca kaca, sai duniyar banza. Ya musu barna. Su suna ganin duniya wani abu ce. Ga wani ya zo ko kallon bai da ganga zai caka mashi sai ya ja, sai wurin ya yage. In ya sake zarewa ya je gaba ya caka sai ya zare. Wai wucewa yake a matsayin shi na bakawai, yana ta fasa musu kuɗi, yana ta musu ɓanna. Yan fulillukan da suke takama duk ya huje su. Mala, idan mutum ya riga ya watsi da duniya ya huta. To wannan sahabi ɗaya daga cikin almajiran manzon Allah, gashi yana dunkule mana aikin malamai. Ana ganewa? Risala ta du'at fi kulli zamanin wa makan, kowane zamani kuma a kowane wuri ga aikin malamai. Fa yaqulu, yana cewa inna Allah ta'athna ko linukhrija man sha'a min ibadihi min ibadati al-ibad ila ibadati Allah. Mu da kuka gan mu musulmi, Allah ya turo mu mu fitar da wanda ya so daga bautan mutane zuwa bautar ubangijin mutane. An gane magana? Allah ya turo mu mu fitar da bayi daga bautar wasu zuwa ga bautar Allah. Malam, ko yanzu baka bauta wa Allah ba, za ka bauta wa wani Allah. An gane ai? Yanda Allah ya aiko Alƙur'ani, ya aiko shi tare da mala'ika Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad, cewa gashi idan kun bi wannan saƙo za ku ji daɗin zaman duniya, kuma lahira zan muku kyakkyawan sakamako. Haka ne ko ba haka ba? Shaidan shi ma ya aiko nashi ta hannun ba Yahude, ce ga demokaradiyya, idan kun bi wannan a duniya za ku yi ta cin mutuncin juna, kuna zagin uwayenku, idan alkiyama ta tsaya za ku ji ba daɗi. An gane magana ai? A yanzu daɗi ake ji? Eh, yanzu fa ana gwamnatin muminai ne yanzu, ku gane wannan. Gwamnatin muminai yanzu ita ake. An kasa gane mai ƙarya tsakanin gwamnati da malaman jami'a. An kasa gane gaskiya abu. Kullum yaronka in yana jami'a a Najeriya sai shekara 15 bai gama jami'a ba. Eh? Ana tsammanin idan gwamnatin muminai ta zo za ta gyara wannan, dama ya tsohuwar matsala ce. Malam, gwamnatin muminai ta kusa sauka, har yanzu dai an gane su ma makaryata ne. Matsalan mai, yanzu na kai wajen awa 4 a gidan mai. Ni fa nan ɗan alfarma ne fa, ɗan tsallake ka'ida, amma duk da haka sai da na sha wuya. Ga mutane birjat. Me dalili? Kwanan baya ina wucewa zai kai sati haka, abin mamaki, muna dawowa wajen Kefi sai na ga gidan mai ba yawan motoci ana ba da mai. Na ce kaga ikon Allah, nan mutane ba san ana bayarwa ba, ga mai, bari in tsaya in sai mai.
Ashe black market ne. 250 lita. Shi yasa ba mutane 250 lita. Wato dai 340 da suke so sai da mai mutanen nan, idan mun ji wahala kai za mu ce gara ma a sayar haka. Manufar wannan wahalan mai, manufa da yasa aka kawo jama'a wahalan mai, idan suka ji wahala, suka ji wahala, mutum ya sai 10 lita yana saya 6,000, zai ce kai da wannan wahala gara ma a kai shi 300 a huta. Sai ce a to tunda kuna so a kai shi kawai, to a kai shi kawai. Ana ganewa? Ni me ya saƙon da nake so in baka? In dai demokaradiyya ake, zaka ci gaba da shan wahala har ranar tashin alkiyama. Ni kawai shi nake so ka fahimci illar demokaradiyya, illar demokaradiyya.
Zo mu cire mutane daga bautan mutane zuwa ga bautan Allah. Wa min diqid duniya ila sai'atiha, daga kuncin duniya zuwa ga yalwa. A musulunci ake samun wadata. Ana ganewa? A musulunci ake samun me? Wadata. Shi fa musuluncin nan ba ya zo ba ne ya sa ku ku riƙa cin doya da manja. Yadda ake fassara musulunci, kamar misali yana daga cikin ustazanci ka riƙa cin doya da manja kana kora da ruwa. Ba haka abin yake ba. Wallahi musulunci ya yadda ka ci komi mai daɗi, nassin Qur'ani. Ka ci daɗi amma ta halal, ba dukiyar wani ba. Ana ganewa? Aiwa mutane adalci. Wannan mutum ya gaya ma gashi a Saudiya ya ci abinci ba nama. Wannan abin mamaki ne, abin mamaki ne. Ya ma za a yi haka? Musamman kaza da tafi komi arha. Ɗan Najeriya yana ce yana kullewa a leda, ya ɗauka abin karewa zai bai san can abu yana da yawa ba. Adalci yake kawo haka. Amma kaga yanzu ƙoƙari ake a shafa wa shugabannin Saudiya fenti ko? Kullun nuna ake azzalumai ne kaza kaza. To in azzalumai ne, mu dai wallahi gara su da namu, ko ba haka ba? Eh, in ma za a yi canji a yi. Eh, kamar yanzu ka zo na su ma ba za su yadda ba. Yanzu misali a Najeriya, a nan Najeriya yanzu ba ga mu Najeriya ba, muna da jihohi. Don Allah akwai jihar da za a ce za a kawo musu zulum su ce a'a, su na jihar za su yadda a ɗauke musu shi? Eh, na gari mugu ba, kowa ya san gaskiya. Wai shugabannin Saudiya mugaye ne, to na Najeriya fa muminai ne? Mutane cikin yunwa ake. Wallahi al'azim, abinci za ka saya sai ka ba da kuɗi a ce maka wani ya biya, sai mutum ɗaya je biya abincin mutum 2000. Duk wanda ya karɓa iya abin da kake so kawai a sa mai, kawai lissafi za a shigar mai, da an gama kawai ko dai ya saki kuɗin ma a kawo mai ciko, ya riga ya biya saboda neman aljanna. Ni ina zaune balarabe, ban san daga inda ya fito ba, ba ma ɗan ƙasan ba ne, ɗan Misira ne. Ina zaune a wuri ina cin abinci, ya zo zona yana fira, shi dubara zai mun. Ina wanda yake kawo abinci, zo da Allah kaman alfarma in biya naka in biya nawa, yau ban yi duk wani aiki alheri ba yau. Wallahi ban san shi ba, dan uwana ba ne, ban san inda ya fito ba. Amma yanzu Alhaji a Najeriya yana bakin cikin mai gadin shi ya koshi saboda mugu ne. Eh, bai iya ba mai gadin sa abinci. To ai mayunwaci ne shi ma, haka ya taso cikin yunwa, da haka tsoranta yake. Allah ya gyara zukatanmu. Wa min jawril adyani, mun zo fitar da mutane daga zaluncin addinai, ila adalil Islami, zuwa ga adalcin musulunci. Wa suratul ikhlasi, mun dai san qul huwallahu ko, allati ta'dilu thuluthal qur'ani, wanda ta kai matsayin sulusin alqur'ani. Tashmalu ala nau'in wahidin min at-tauhidi, ta ɗauko nau'i ɗaya ne na tauhidi, wa huwa tauhidul asma'i wa sifa, shine take ɗauke da shi. Kaza ayatul kursi, haka nan ayatul kursi, wa hiya azamu ayatin fi kitabillahi, ita ce mafi girman aya cikin Qur'ani. Laysa fiha illa sifatar rabbi subhanahu wa ta'ala, ba abin da zaka samu bace siffofin Allah, tauhidi tsantsa. Malam ya ce fa kullu da'awatin, duk wani kira, la tahtammu bi amri tauhid, duk wani kiran da bai damu da tauhidi ba, tauhid, duk kiran da bai mai da hankali kan tauhidi ba, wa turabbi abna'aha alaihi, duk kiran da ba sa tarbiyyantar da 'ya'yansa akan tauhidi, ko ƙungiya ce idan bata kafa 'ya'yanta akan tauhidi ba, tana gab da ta rushe. Kun gane ai? Ko wata ƙungiya in dai bata mai da hankali kan tauhidi ba, da rugujewa za ta yi. Shi yasa ka duba da izala ta mai da hankali kan tauhidi, ai an daɗe ana gurzawa. Eh, yadda kullun izala ci gaba take, ba ta yin baya, gaba take yi. Ɗariƙu da 'yan bida'a da suke faɗa da ƙungiyar izala kullun ƙasa suke yi.
Su fito da wannan salo na zagaye unguwa bai ba da ma'ana ba. Gobe su fito da kiɗe-kiɗe bai ba da ma'ana ba. Salo iri-iri. Ita ƙungiyar Izala salon da ta fito da shi guda ɗaya shine karantar da tauhidi, alkitabu wa sunna. Akan wannan salo take har yanzu, kuma a haka ake fahimtar ta. Wato na ga wani abin da ya zama mun abin al'ajabi kuma ya zama mun wa'azi. Daga cikin inda ake ɗan samun tauri wajen fahimtar sunna akwai jihar Nasarawa nan. Ana ganewa nan jihar Nasarawa. To a jiya aka yi jana'izan daraktan agaji ko? Wato Alhaji Aliyu Umar Bawa, wanda Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta wa daraktan agaji, Allah ya yafe masa. Mun samu zuwa a matsayinmu na wakilan Abuja, kuma mun isa ana makabarta, duk da ana shirin tasowa mun zo a makare. Wallahi lazim, an fito makabartan nan baka ganin farkon mutane, baka ganin ƙarshen su. Al'ummar da suka zo jana'iza baka ganin farkon su, baka ganin ƙarshen su, saboda jama'a. A ce maka waɗannan ne kaɗai 'yan izala, wallahi ka san an ci nasara. A ce su kaɗai ne 'yan izala, to fa akwai matansu, akwai 'ya'yansu, wani ma bai san an yi rashin ba. Kuma wannan a wata unguwa ne guda banda sauran unguwanni. Idan wannan zai gwada maka wani abu, zai gwada maka cewa addinin nan komun sarar da ake mai yana nan yana ci gaba. Duk wata jama'a da bata damu da al'amarin tauhidi ba da ɗora 'ya'yanta a kai, wa tastakimul aqidata sahiha, sannan kuma ta tsayar da aqida ingantatta, fahiya ala ghairi da ko fahiya da'awatun ala ghairi hadil mursalin. Duk wata da'awar da tauhidi baya da ƙarfi a cikinta, to da'awa ce saɓanin da'awar manzanni. Saɓanin me? Da'awar manzanni. Kenan tauhidi shine me? Gaba. Ya kamata a ƙara mai da hankali akan me? Akan tauhidi. A mai da hankali akan tauhidi. Abinda zai baka mamaki, ko jami'a aka je, ɗaya ɗaya ne suke da su karanta tauhidi. Kowa ya fi so karanto abin da in ya dawo zai samu kuɗi. Da kuma yana da gaskiya ta wani gefen, kasance ake wulaƙanta masu addini. Eh, in dai ka karanto addini ka dawo, to baka da aikin yi a gwamnati. Don ba gwamnatin mutanen kirki ba ne, ba ta ɗaukan mutanen kirki aiki. Baka karanta komi ba, a wurin su kai jahili ne. Wanda ya hadace Qur'ani gangaran, a wurin su shi jahili ne, bai san komi ba. Eh, mutum ya rubuto Qur'ani sama da 10 da ka, amma yana na jahili. Haka suka ɗauke shi. Gwanin Alƙur'ani, gangaren makarancin Alƙur'ani, wanda zai iya kawo maka izu 60 da ka, ya rubuto maka su da ka, amma ana mai kallon jahili. Malam, al'ummar da ke kallon gwanin Ƙur'ani jahili, dole Allah ya fatattaka ta, wulaƙanta ta. Ba waɗanda za su wulaƙanta masu Ƙur'ani Allah ya ƙyale su. Eh, to kaji ko wannan taron da muka ji, taro da ake akan makarantun Ƙur'ani tsangayu, ce iko sai Allah. Wani abun kana gani sai dai ka shiru. Wata ingina ta rushe, ita ma mace ce wai wakiliya. Ingina ta rushe, ingina ta rushe, ce iko sai Allah. Cikin ɗan bayani da aka ɗan ba da ɗan lokaci kyas a yi, to duk da kuka sani, in dai za ku zo ku gina makarantar islamiyya ko tsangaya, in ta taɓo ananas sama'i, in ginin ya taɓo sama, to fa idan alaramma na cikin yunwa akwai matsala. Ana ganewa? In dai alaramman na cikin yunwa, to ko duk wannan abin da kuke ga zai yi ba zai yi ba. In za ku gyara, ku gyara. Idan mutum ma'aikaci ne, an ɗauke shi aiki, ana ba shi abu albashi bi karama, shikenan, da mutunci. Amma wace irin ƙasa ce wannan? Kuma wai mu muka fi yawa, kuma wace ake majority carry, wanda ba ƙarya ba ce? Eh, ƙarya ce. Duk al'ummar da ba su damu da tauhidi ba, to kiransu dai ya saba da na manzanni. Fatakasimu ba'din nas umuri dini ila qishrin wa libabin ko wa lubabin.
Waɗanda suke raba addini cewa yana da ɓawo, yana da ƙwallo, haka ne ko? Wannan ƙabihun abu ne mummuna. Kishir shine ledan nan, kamar yanzu ka samu ƙwallon dabino, ba yana da wata leda ba? To wai addini akwai ɓawo, akwai kuma asalin, haka addini yake. Wa aqbahu minhu, abin da yafi muni shine itibaru umuril aqidati. To kuma kaji mai da al'amarin aqida, wal ihtimami biha, da kuma damuwa da aqida, min al qushuri, wai yana daga cikin bawo. Wato kaga wanda bai da tasiri kenan. Ce addini abu biyu ne. Kaga kamar yanzu yanda yan bid'a suna mana wannan, su suka fi kawo kishir ɗin nan da lubab, cewa akwai menene suke cewa ilimin zahiri, akwai na baɗini. Da haka suke batar da jama'a. Na baɗinin shine lubab ɗin, asalin zaƙin abin yana hannunsu, kishir ɗin ne a wurinmu. To sai a wayi gari a mai da al'amarin aƙida da damuwa da aƙida min al-qushur, yana daga cikin bawa, allati tu'amalu indahum, wanda za ga suna ɗaukar tauhidi bil ihmali, da rashin mahimmanci, wa tsarhi, suna jefar da tauhidi, ba sa ba tauhidi mahimmanci. Duk mutanen da ba su ba tauhidi mahimmanci, al'amarin su baya dorewa. Fa hadhihi isharatun sari'a. To da dai za a yi isharatun sari'a, ma a tsaya anan. Eh, insha Allah sai mu kwana anan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.